Sannan idan kana cikin damuwa ko baƙin ciki, manzo Allah ya ba da addu'a wadda ake kawar da damuwa da ita. Manzo Allah a hadisi Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ba wani bawa wanda baƙin ciki ko damuwa za su kama shi ya ce Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiye hukmuk adlun fiye qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana al-azim rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan addu'a, Allah na gusan mishi da damuwa da baƙin ciki, ya mai da su farin ciki da murna. Sahabbai suka ce, manzo Allah, to don me da ba za mu koye su ba? Ya ce, haba, ku koya kuma ku karantar da mutane. Don haka yasa na karantar da ku akan wannan mimbari. Ku koya kuma ku karantar da mutane. Ku ɗauko kaset ku rubuce, ku ɗauko Hisnul Muslim ku rubuta, ku ɗauko azkar ku rubuta, ku ɗauko ku sa ga takarda ku hardace. Duk lokacin da damuwa ta same ku, ku karanta wannan addu'a, ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Ya ku bayan Allah, idan za mu yi addu'a, mu yawaita yin gamammun addu'o'i wanda manzo Allah yake yawan addu'a: rabbana atina fid dunya hasana, kan bamau kenan, ka ɗebo da yawa, wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kamar da kuma yake cewa Allahumma inni as'aluka Aisha su'ada wa mitata shuhada wa murafaqata al anbiya wan nasra ala al a'da. Wannan manya manyan addu'o'i kenan. To sannan mu sani addu'a tana da ladubba. Farko dai ka roƙi Allah shi kaɗai, kar ka roƙi kowa. Kowa ka roƙa ba Allah ba, shi ma bawa ne, shi ma takansa yake yi. Kada ka roƙi duk rayayye domin mai mutuwa ne, roƙi rayayyen da bai mutuwa. Kada ka roƙi matacce domin shi ke da buƙata addu'a ka, ba kake buƙata gare shi ba. Idan za ka yi addu'a, daga hannayenka sama, sunna ce ta manzon Allah. Idan ka samu iko, ka fuskanci alƙibla. In yana yiwa, ka yi addu'a kana cikin tsarki, ka halarto da zuciyarka. Kada ka yi addu'a kana rafkanwa, baka san abin da kake faɗi ba. Roƙi Allah kana sane da abin da kake faɗa, kuma ka sassauta zuciyarka. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Ka maimaita addu'ar ka sau uku ko kuma sau bakwai a lokaci da guda ko a lokuta daban-daban. Ka fara addu'a ka da yabon Ubangiji da godiya gare shi da kankan da kanka zuwa gare shi. Idan ka kare addu'a, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada ka roƙi Allah abin da ya shafi sabo, abin da Allah bai yarda da shi ba, abin da ka san Allah bai so saka ce Allah ya tabbatar da shi, wannan ta'addanci ne. Sannan kada ka roƙi Allah abin da akwai yanke zumunci a cikinsa. Sannan kada ka yi takalluf, kada ka roƙi abin da ga al'ada mustahili ne, abin da bai yiwa, kamar ka ce Allah ya baka haihuwa kuma ka yi aure ba, to ta ina zai baka? Sannan kada ka ce Allah ka bani in kana so. A cikin wannan akwai raini, Ubangiji baya son hakan. Ku roƙi Allah kuna masu tabbacin ya ma karɓa. Ka zaɓi lokuta masu kyau, masu daraja, masu kadari wajen addu'a, kamar tsakanin kiran sallah da iqama, kamar daga sanda liman ya hau minbari zuwa sanda zai sauka. Ma'ana lokutan da nake addu'a ku ce amin, lokacin da na zauna kuma ku yi addu'a, lokaci ne mai daraja. Ƙarshen sallar farilla kafin ka sallama, a cikin sujuda, bayan sallar la'asar kafin faɗuwar rana irin yau ranar Juma'a, ƙarshen dare, wurin tafiya lokacin da kake matafiyi, wurin yaƙi, lokacin saukar ruwan sama, lokacin jin caran zakara, lokacin buɗe bakin mai azumi. Duk wannan lokuta ne da addu'a tana da kima, tana da kadari a cikinsu. Idan kana roƙon Allah, to ka nisanci haram, domin cin haram na daga cikin dalilan da ke hana karɓar addu'a. Kana shan sigari, kana ƙarya, kana zalunci, waɗannan na daga cikin abubuwan da ke sa kai ta roƙon Allah, Allah bai karɓa saboda wani saƙo da kake a kansa. Sannan a kullum ka yi addu'a ta sunna, ba addu'o'i na bid'a ba. Ka karanci addu'a ta sunna gurin malaman sunna,